Ya faɗi maganganu na ƙarya na ƙazafi a kanmu.
Kowa ya ƙoƙari ya kama sana'a kan in waiwayo wannan maganar.
Gaskiya ne.
Domin kullum zaka ji suna cewa ai an samu wata baiwa Allah, ita ma ta musulunta, amma an kore ta a gidansu duka, an anshe mata kaya, saboda haka ana neman taimako. Duk ƙarya ne fa. Ko a ce ai wani ya musulunta, shi ma tsaron shago yake, to mai shagon da ya ji ya musulunta Kirista ne sai ya kore shi, amma kusa kashe shi a gidansu. Duk ƙarya ce, ba inda aka yi wannan abu, duk shiri ne.
Gaskiya ne.
To ina ba su shawara maza, wallahi tallahi su nemi sana'a. Tsabar rishin son sana'a ne shi yasa mutum zai ƙirƙiri wani shiri. Da haka duk wanda ya san yana da wani abun yi, in an samu kai da tsohon dan sanda ne ka koma wannan abun, koma ka je ka nemi aikin dan sanda ka. A kai tsohon dan rawa ne ka koma wannan abun, koma harkar rawarka. Ina tabbatar maka ranar duk da na dawo kan wannan abun, zama ɗaya zan yi in rusa shi.
Gaskiya ne.
Don ƙarya ce, ba wani abu bane, ƙarya ce. Kuma shi in baka da iko na kayi wannan abun, wa ya ce maka dole? Yanzu ba zamanin social media bane? Ka zanna mana kai, sai kai posting da Kiristocin da Musulmi kowa ya gani. Duk wata gaskiya da ka sani, zanna mana ka karanta ta, sai ai posting kowa ya gani. Me sai ka ta yawo a hasko ka, kana ƙetare kogi wani wuri, kana ƙetare ruwa wani wuri, ka naɗe kafar wando haka, a ce kai suna jihadi, suna ƙoƙari, ga sanan suna ta musuluntar da Kiristoci. Ƙarya kuke yi, mun san shiri ne, nema abinci ne. In kuka sake nema wannan abun zama ɗaya, duk wanda ya san yana da sana'a ya koma ga sana'a shi. Wa'azi yanzu in ka zanna kai, duk duniya ana sauraro. Kirista ya ji, Musulmi ya ji, pagan ya ji, kowa ya ji.
Kuma aikin ka bai hana wa'azin.
Bai hanawa. In kana wannan aikin, na farko, shin ba so kake kai yada addinin Musulunci ba? Wa ya ce idan za ka yi sai ka zama nauyi ga mutane, kuma sai ka riƙa ƙarya kana cewa ga wata bai, ko ka gansu tsaye fa shi da wata ana hira ana cewa musulunta ta ƙarya ne, bakin su ɗaya.
Gaskiya ne.
Ƙarya ne. Billahi lazi in kuka saki na wai duk wanda ya san yana wannan iya shegin, wallahi tallahi ya kama sana'a, ya kama sana'a. Wa'azi fi sabilillahi ake yin shi, ba sai ka zo kana ta ƙarairayi ana maka bidiyo kana cewa wallahi ga halin da ake ciki.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Daga farko, ‘yan uwa, kamar yadda kuka ji bayanin da Malam Ibrahim Yahaya Masussuka yi a kanmu. Wato wannan bawan Allah muna ganin girman shi, muna mutunta shi ba don wani abu ba, sai don shugaba ne na wayansu jama'a. Wanda mu Musulunci ya tarbiyyantar da mu, ko da kana da saɓanin fahimta da mutum, in har shugaba ne na wa'yansu jama'a, so ba za ka yi magana da shi kamar yadda za ka yi da sauran mabiya ba. Kwanaki yan Ƙur'ani Zalla ya yi wasu bidiyoyi, ya ce suna kiran Kiristoci su haɗa kai da su 'yan ƙur'anin su kai mu kotu. Ban taɓa tsammanin Masussuka bane ya sashi. Kuma dama shi wannan Baba MD yana magana ne da yawun Masussuka. So yanzu shi Masussuka ya ga maganan ba ta yi tasiri ba, ya fito da kanshi. Ya faɗi maganganu na ƙarya na ƙazafi a kanmu. Abu na farko, ina cikin Ashaka yanzu da nake bidiyon nan, akwai wa'yansu mabiyan Masussuka. Wallahi, tallahi, billahi lazi la ilaha illa huwa, suka same jiya. Suka ce ba sa tare da Masussuka akan wannan maganganun da yi. He ɗaya daga cikinsu ya same ni ya ce shi zai bar tafiyan Masussuka, zai koma tafiyan ɗan gungun. Suka ce Masussuka yanzu ya saka son rai a cikin da'awar ƙur'aniyun, suka ce ya sa son rai. He yake ban labari, ya ce akwai wayansu shugabannin Kiristoci da suka yi maganganu da Masussuka a kanmu. Na rantse da Allah haka ya faɗa. Ya ce shugabannin Kiristoci su suka nemi alfarma wurin Masussuka akan ya wayar wa 'yan uwa Musulmi kai akan wannan da'awa da muke yi da Bible, muna shiga ƙauyuka, akan cewa ba daidai bane, that is Musulmai su daina supporting ɗin da'awar mu. Saboda Kiristoci sun lura da 'yan Izala da 'yan Ƙur'aniyun da 'yan Shi'a da 'yan ɗari, kowaye, duk musulman duniya suna supporting wannan da'awar mu. Saboda mun sha faɗa, ba ma kira zuwa ga Izala, ba ma wa'azi da mutum ya zama ɗan Izala, muna kira ne zuwa ga Musulunci. Mutanen da muke musuluntarwa, akwai wanda suke zama 'yan ɗariƙa, akwai wanda suke zama 'yan Izala. Kwanaki na faɗa, Evangelist Usman da muka musuluntar da shi, muka kai shi wurin mahaifiyar shi a ƙauyen Katsina Ɗanja. Ta ce ita ba ta yadda ɗanta ya yi Izala ba. Muka ce me yake so ki? Ta ce ɗariƙa. Muka ce ka je ka ta yin ɗariƙanka. Saboda haka ba ma kira zuwa ga Izala, shi Masussuka ya sani.
So yanzu Kiristoci suke so su yi amfani da shi. Ku ji maganganun da yake faɗa, wanda duk maganganun nan ƙarya yake yi. Ya ce duk mutanen da muke musuluntarwa ƙarya ne, shiri ne. To yanzu tambayar da muke so mu yi Masussuka, ka taɓa bin mu da'awa? Ka san ina da ina muke zuwa? Ka taɓa magana da waɗanda muke musuluntarwa? To ya aka ka san ƙarya ne? Waɗanda muka musuluntarwa, akwai wanda ya taɓa yin bidiyo ya ce ya haɗa baki da mu mun bashi kuɗi da ya musulunta? Ka taɓa gani? Su ya aka yi ka san ƙarya ne? Ya kamata mu su kai amsa wannan tambayan. Babban mutum irin wannan wanda ake mar kallon shugaba na wasu al'umma ya zo ya kwandara ƙarya irin wannan, kawo hujjan da ya nuna cewa wanda muke musuluntarwa ƙarya ne, ka kawo. Billahi allazi la ilaha illa huwa, yanda Kiristoci suke jin haushin mu, suke bibiyan mu, wannan da'awan da wa'anda muke musulunta ƙarya ne, yanda suke bibiyan su, da wata ran an yi bidiyo da wani ya ƙaryata mu a social media. Sannan yanzu ƙauyukan nan da muke zuwa, kwanaki mutum 211 sun musulunta a wani ƙauye da sarkinsu da kuma yanzu sarkin ƙauye da jama'ar shi mutum 200 a haɗa baki da su a ce sun musulunta kuma ƙarya ne. Masu ka in ba tsinanne ba ne kai. Tun da nake ban taɓa ganin tsinanne matsiyaci ɗan matsiyaci a irin wannan masussukan ba. Kai tsinanne ne, Allah ya tsine maka albarka Masussuka. Allah ya tsine maka albarka. Allah ya la'ance ka. Allah ya sa ka yi mummunan ƙarshe, Ibrahim Yahaya Masussuka. Sannan magana da biyu, kace ni in koma aikin soja, Baban Chinedu ya koma drama. Inna lillahi wa yanzu Malam Haruna Baban Chinedu yana dirama, yana dirama, amma ranka bai ɓaci ba. Yanzu ya dawo da'awa, kana cewa ya bar da'awa ya koma dirama. Malam Haruna Baban Chinedu ya bar da'awa ya koma dirama. Na ga Malam Haruna Baban Chinedu jiya suna yi da kaji har kuka yake yi saboda baƙin cikin maganan da ka faɗa, kace wai muna neman kuɗi da da'awa. Ni ba zan yi kuka ba, amma zan ci uwarka. Ba zan yi kuka ba. I am a soldier, but I'm going to deal with you. Na rantse da Allah da ya halicce ni, ya masu ka, ni ba zan yi kuka ba, amma ka sani zan ci uwarka. Na faɗa, ni Adamu Ashaka, kai Ibrahim Yahaya Masussuka, daga yau na ɗaura ɗamarar yaƙi da kai, kuma ni da kai mu zuba da da'awarka da da'awar mu, a ga su waye suke dan Allah, a ga da'awar waye za ta rushe. Na rantse da Allah yana ci uwarka, Sheikh Ibrahim Yahaya Masussuka, yana ci uwarka. Ka ce Baban Chinedu ya bar wannan da'awa ya koma drama saboda ɗan matsiyaciya ne, tsinanne ne kai. Ina ruwanka da da'awar mu? Kiristoci, na sha faɗa, kwanaki na faɗa, na ce tun babu wani namiji da ta mace ta tsuguna ta haifa wanda ya hana mu wa'azi da Bible, ƙarya ne. Sannan kuma ka ce rashin sana'a ne, muna nema kaza kaza. Bari in gaya maka wata magana. Malam Haruna Baban Chinedu, ka je Zoo Road a Kano, akwai wani yana da plaza. A plazan shi za ka ma sunan shi aka rubuta Baban Chinedu, BBC aka rubuta. Yana da kamfani na bottle water, yana producing bottle water, pure water, yana da bakery na gidan biredi, sannan ana sayar da abinci a wuri guda ɗaya kacal. Malam Haruna Baban Chinedu, idan za a yi siyasa, kun san 'yan siyasa akwai taro da ake, ana kawo kujeru da irin wannan tamfol da ake sawa a sama. Malam Haruna Baban Chinedu yana da irin wa'annan kujeru da yake barwa rent da mic da kuma da 'yan siyasa suke bayani a kai. Yana da motoci musamman wanda suke ɗaukan wannan. Malam Haruna Baban Chinedu kowane rent ƙwaya ɗaya yana bada wannan abu miliyan 5, miliyan 6. Kuma duk wani meeting da kuke ga su Rarara da 'yan siyasa da suke, yawanci da nashi suke amfani. Saboda haka Malam Haruna Baban Chinedu ba matsiyaci bane. Ba matsiyaci bane. Sannan ni Adamu Ashaka da kake magana, inda ina da macaccen zuciya da ba zan shiga aikin soja ba. Gidana da nake ciki yanzu, ka kira 'yan ƙur'anun ɗin Ashaka ka tambaye su, ina Maiduguri na fara gina gidana. Da na je operation na dawo, wata na 16 a Gambia, Senegal. Na dawo daga operation aka biya mu in dollar kusan miliyan 9 aka biya mu. Na ƙarisa ginin gidana da wannan kuɗin. Sauran kuɗin na saka fefa army ta biya ni, na haɗa da wancan kuɗin nake sana'o'i. Ina noman rani, ina noman damana. Ka je ka tambaya. Mahaifina Baban shi shine sarkin noman Lanzai. Babana ɗan Lanzai ne, uwata ce 'yar Gombe. Mahaifina, mahaifin shi shine sarkin noman Lanzai. Ya mutu ya bar mar gadon gonakai. Mahaifiyata an mutu an bar mata gadon gonakai. Ina noman rani da damana, ina kiwon shanaye. Kai, lokacin da na bar aikin soja, ina ga shanaye kaɗai na naira miliyan 2 na je na saya na ajiye a ƙauye, ko ƙwaya ɗaya har yanzu ban taɓa sayarwa ba. Saboda haka mu ba matsiyata ba ne. Ana biya na fansho 100,000 da wani abu kowane shekara. Mata na ɗaya, 'yata ɗaya. Malam Haruna, motan da yake shigo, jeep yake hawa, Prado. A harkan da'awa ya saye ta. Nawa muke in mun nemi taimako muke samu? Tun da muka fara da'awa ba mu taɓa neman taimako ba. In za mu shiga jeji mu nemi taimakon hijabai da kayan sawa, saboda wuraren da muke zuwa mutanen tsirara suke, ba su da kaya a jikinsu. Sannan gashi nan muna bidiyo saboda duniya su gani, mu raba musu, saboda mutane sun abubuwan da suke ba muna isarwa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, tun da muke wannan da'awa, ganan mota na zan cika ta da hijabai ta kwana a gidana. ‘Yata shekaranta 3, ita kaɗai ne ‘yata da Allah ban a duniya. Idan na taɓa ɗaukan hijab ƙwaya ɗaya na ba wa matana, Allah ya haramta min shiga aljanna kwata kwata. In dai har ni na taɓa ɗaukan hijab a cikin abubuwan da mutane suke ba mu na ba wa matana. Mu ba matsiyata ba ne, kuma ba duniya ba ne a ranmu. Idan Malam Haruna Baban Chinedu duniya ne a ran shi, duk iskancinka, ka san dai da Rarara yake waƙa, wanda a mawaƙan Najeriya kaf babu mai samun kuɗin Dauda Kahutu Rarara, kuma shine na gaban Rarara. Duk inda za je tare da Rarara suke tafiya. Na rantse da Allah, har lamban Tinubu Baban Chinedu yana da shi. In baka sani baka sani. Wancan sallan muna tafiya da shi a mota, Nuhu Ribadu ya kira shi a waya. Nuhu Ribadu ya kira shi a waya, ya saba kowane sallah yana ba shinkafa. Ya ce ya ba shi kyautan shinkafa buhu 100 a Abuja, ya ce a turo a karɓa mara. Da ni da Malam Haruna Baban Chinedu, ya bani buhu 10 a ciki. A cikin buhu 10 da Baban Chinedu ya bani, idan na shigar da shinkafa ƙwaya ɗaya gidana, Allah ya haramta min shiga aljanna ranar gobe kiyama. Buhu 10 da Malam Haruna ya ban na shinkafa, idan ƙwaya ɗaya ya shiga gidana, ko na ci ɗaya ni da matana, Allah ka haramta min shiga aljanna, kuma ko na tuba kar ka bi tuba na. A nan Gombe, na rantse da Allah, gaba ɗaya kyautar da su muka yi, kuma mu aka bawa, amma ni da gaba ɗaya marayu muka rabawa. Ta daga ba duniya ba ne a ranmu, mu ba matsiyata ba ne. Ka duba wannan littafin. Ka ga wannan littattafan? Ka gan su? Kun ga wannan littattafan? Littattafai aka kawo mini, ga su nan. Littattafai aka kawo mana 200,000 da wani abu, ga su nan muka tura. Bookshop, bookshop daga South Africa. Wannan Lost Book of the Bible and Forgotten Book of Eden, a Nigeria ba kowane Kirista yake da shi ba, har ƙasashen waje muke tura kuɗi in dola a kawo mana littattafai. Ga su nan, duk wayannan littattafai. Ko wannan Bible din ma ba kowane Kirista ba ne ya taɓa gani. Wayannan littattafan ga su nan guda 40 aka kawo mini su jiya suka shigo gidana. Duk ga su nan kuna ganin su. Duk na Kiristoci ne, ba na musulunci ko guda ɗaya. Ga su nan. Uti Da'awa na South Africa. Uti Da'awa, kowa ya san waye Uti Da'awa. Ga su nan. Guda 40 aka turo mana su. Guda 40 ka gan su nan. Kuɗi muka tura, duk littattafai ne na Christianity. Kowa ya san waye Uti Da'awa. Ga su nan. Littattafai guda 40 ga su nan, jiya aka kawo min su. A kuɗin Najeriya kusan 260,000 na saye su. Yanzu haka an kawo mana Bible na Hebrew da na Greek. Abinda na si Bible, muka si Bible ƙwaya biyu, na Hebrew da na Greek, naira 230,000. Littattafai kaɗai ga su yanzu na wajen 400,000 muka saya, kuma duka ba littattafai musulunci. Idan za mu nemi yi tafiya muka nemi taimako, nawa muke samu? 500,000, 600,000 muke samu. Masu taimaka mana 1,000, 2,000 da sauransu. To wannan abu ma shiga ranka, shi ne kake fitowa kana nuna wai ba dan Allah. Nawa 500,000, 600,000? Malam Haruna Baban Chinedu, gidan shi na Abuja, matan shi biyu, ɗaya tana Kano, ɗaya tana Abuja. Gidan shi na Abuja inda matar shi ɗayan take, ba nashi ba ne, haya ya kama a cikin Asokoro. Billahi lazi la ilaha illa huwa, Malam Haruna yana biyan miliyan 10 wani abu haya kowane shekara. Na rantse da Allah, miliyan 10 wani abu. Saboda haka Malam Haruna Baban Chinedu ba matsiyaci ba ne. Prado Jeep irin wacce kake hawa yake hawa. Prado yake hawa irin taka. Shi za Baban Chinedu ya ce ya rantse da Allah, idan zai bar fim, ya bar dirama inda yake samun kuɗi, ya zo wannan da'awar ya sa shubuha a ciki, ya ce ya rantse da Allah gunda karye wannan da'awa. Kana nufin wani kuɗi za ba mu, za mu yi riskin rayuwar mu? Sannan ka ce wai ai ba a ce he kun ci yawon da'awa ba. Kusan yawon da'awan nan fa shine fa abin da ya damu Kiristoci, kuma shi ya damu Yahaya Masussuka. Yanzu ina zuwa, bari in sa muku wani bidiyo ku gani.
Wanda bai wuce saƙon 30 ba, ku kalli wannan.
Sakamakon yawo da muke na da'awa, na shiga ƙauyuka da haurawa duwatsu na garurukan masu bautan dodo, yau Allah ya albarkace shi, ya karɓi addinin Musulunci, da shi da matan shi da wani daga cikin 'yan uwansa. So muna
Musulma ce wannan, musulma ce, 'yar wancan ce, tana musulunci ne. To mama, ki ce ashahadu Allah ilaha
Hadu. Allah ilaha
To yanzu wannan misali da
illallahu.
Allah
wannan shekaran shi 116, wannan tsohuwar shekaran ta 100 da wani abu, duk 'yan shekara 100 da wani abu, 100 da wani abu. Wannan kaɗan ne fa daga cikin tsoffin da suke musulunta. Tun da wannan mutum ya musulunta, bai taɓa barin sallah ba har yau. Inda garin da wannan mutum yake, abin da muke biya kuɗin a taɓa 70,000, za mu je a ajiye mu a wani waje, sannan mu hau duwatsu. Na rantse da Allah, akwai dutse kwara wanda muke awa 1 da wani abu muna hawa, duk kuna gani. To yanzu wayannan inda suke ba social media, ka ce mu daina yawo saboda kar mu ɗora mutane nauyi, mu zauna a inda muke, kamar yadda kai ka zauna kake wa'azi. Kai da ka zauna, tun da kake wa'azi, mutum nawa ka taɓa musuluntarwa? Ka gaya mana. Sannan wannan ƙauyukan ba su da network na social media. Sannan annabawan Allah sun yi yawon da'awa ko ba su yi ba? Ya hayya masu suka amsa discussion. Sabon manzon Allah sun yi yawon da'awa ko ba su yi ba? Musulunci tallan shi ake yi. Sheikh Usman Dan Fodiyo, da a gidan shi ya zauna, bai zo ya yi jihadi, ya zo ya yada musulunci arewa ba, ƙarshen ta ai kai ɗan Katsina ne. Da kai da uwarka da ubanka gaba ɗayan kuma yanzu ba ku a cikin.